Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar har yanzu babu ɗuriyar matar auren nan da 'yan fashin daji suka shiga cikin gidan mijinta suka yi awon gaba da ita suna jiran kuɗin fansa a Kano. Wani magidanci ya shiga hannun 'yan sanda bayan da ya yi yunƙurin sayar da jaririn da ya haifa. Yayin da wata 'yar sanda ta fashe da kuka a gaban alkali tana mai roƙon ya raba ta da mijinta na aure sakamakon yawan naushi da yake mata. A nan Kano kuma wani DPO ne ya ƙarar wani ɗan nawa'u da ya barazana zai sassara shi. Sai dai matashin da aka gurfanar a gaban kotu ya ce sharrin wata ƙwaya ne mai dabbara dabbar. Muna fatan karkare shirin da wasiƙar mu ta kaico tunda dai yau ce Laraba wacce Bahaushe ke wa laƙabi da ta bawa ranar samu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Yau za mu faro shirin ne daga garin Saye a ƙaramar hukumar Bichi, inda wani magidanci ya ɗauki jaririnsa da ya haifa ya sayar da shi akan farashin sari ga wata mata wacce har yanzu ƙaurawan bai an neme ta an rasa. Dama kuma ana zargin wannan mata ta daɗe tana hada-hadar sayar da jarirai. Rahotanni sun bayyana cewar magidancin mai suna Usman Jikan Gero ya yi biri boko ne inda ya shigo gida a wani dare ya umarci matarsa Suwaiba Hamisu da ta fito ta sayo musu maganin sauro. Ita kuma domin dacewa da sharaɗin aure na bin miji sau da ƙafa sai ta karɓi kuɗin ta yafa mayafi ta fita tiryan tiryan har zuwa kanti domin cika umarnin mijin nata. Ta kuma bar jaririn nata a kwance akan gado. To amma abin mamaki wai kare da tallan tsire, ko da ta dawo sai ta nemi jaririn nata ta rasa. Daga nan aka shiga sallar lami har da shi Usman. Ƙarshe dai aka je gun 'yan sanda wanda cikin hikima suka gane cewar shine dai shi mahaifin yaron shine ya sace abinsa ya kuma kai shi kasuwa ya ce fanar, kamar yadda wani makocin gidansu ya bayyana.
Bayan da jami'an 'yan sanda suka zo suka yi bincike, mata ta tabbatar musu da cewa ta bar jaririn da shi mijin nata a cikin gida. Sai 'yan sanda suka tambayi shi mijin cewa akwai wanda ya ji ya shigo gidan ne bayan ta fita, ya ce babu. Sai suka ba shi umarnin cewa in garin ya waye ya zo shi da matar tasa za a tafi da su can babban ofishin 'yan sanda na Bichi domin faɗaɗa bincike. A can shi yaron ya amsa laifinsa, wato mijin matar, cewa shi ya ɗauke yaron ya kuma ba da shi ga wata mata, za kuma ta kawo kuɗin yaron.
Yanzu haka dai Usman yana shalkwatar 'yan sanda da ke Bompai a nan Kano, har ma kuma an ci gaba da ƙaddamar da bincike. Sai dai kuma har yanzu ba a gano inda jaririn yake ba. To Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. To da wannan kuma bari mu je ga batun labarin mutanen da 'yan fashin daji suka yi garkuwa da su a can ƙaramar hukumar Ƙaraye, wanda har zuwa yanzu ba ji ɗuriyarsu ba. Cikin dare ne dai 'yan fashin suka shiga har cikin gidan wani mutum mai suna Yunusa Kafinta suka ɗauke matarsa da ɗansa. Amma daga baya suka ce a kawo kuɗin fansa a fanshe su. Sai dai kuma ko da aka kai musu naira miliyan 2 sai suka anshe kuɗin kuma suka riƙe waɗanda suka kai kuɗin fansar. Ko da yake guda daga cikin waɗanda aka kama ɗin ya kuɓuce daga hannun masu garkuwar, amma fa sun harbe shi har guri biyu a jikinsa, kuma yana nan yana kwance a asibiti a nan Kano yana karɓar magani. Kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar ta Ƙaraye Alhaji Balarabe Isiyaku Ƙaraye ya bayyana.
Wajen misalin ƙarfe 1 suka shiga wani gida suka ɗauki matar gidan da kuma babban ɗan mai gidan. Sun yi ta neman mai gidan ba same shi ba, inda suka buƙaci a kai musu kuɗi. To bayan an je an kai musu kuɗi kuma sai suka kama wa'annan mutanen guda biyu da suka kai musu kuɗaɗen. Kuma shi yaron da aka kama wanda suke tare da wannan matar shi ma ya gudo daga dajin.
Dr. Abdulrahman Kawu Sumaila shine sanatan da ke wakiltar yankin kudancin Kano. Ya bayyana cewar suna iyakar ƙoƙari domin kawo ƙarshen wannan matsala da ke neman addabar wannan yanki.
Gaskiya ne akwai barazana a kan iyakoki, domin kaga wannan yanki namu mun yi iyaka da jihohi kamar guda huɗu, kuma duk jihohin suna fama da ƙalubale irin na tsaro. Muna ta yin maganganu da su jami'an tsaro, kuma mun ɗauki matakai iri-iri tare da ni da su wajen ganin an shawo kan matsalar. Kuma gaskiya shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da shugabannin tsaro na Kanan gaba ɗaya da kuma shi gwamnan jihar Kano suna ba mu gudunmawa matuƙa ƙwarai da gaske wajen shawo kan wannan matsala.
Yanzu haka dai an kama wasu mutane da ake zargin su ne suka kitsa wannan farmaki, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna ya mana ƙarin haske a tattaunawar da muka yi da shi a wayar tarho, ko da yake ba mu naɗi muryarsa kamar yadda aka saba ba. To Allah ya kyauta. Da yawan mutane dai akan wannan batu na garkuwa da mutane suna ganin cewa lokaci yayi da gwamnonin wannan yanki na arewa maso yamma za su haɗe kai su kafa tsarin rundunar tsaro na bai ɗaya kwatankwacin irin wanda jihar Katsina ta yi. To a yayin da wannan mata da 'ya'yanta da aminin mijinta ke riƙe a hannun 'yan bindiga, su kuwa wasu iyali garke guda nan suka shigo suna kuka wiwi kamar ransu zai fita, tare da roƙo ga mai girma Chief Jojin jihar Kano Justice Dije Audu Aboki kan ta taimaka ta kawo wa babansu ɗauki. Da fari dai sun shaida mana cewar mai gidansu yana da hali daidai gwargwado kafin ya gamu da jarraba, har ta kai komai nasa ya rigaya ya ƙare, sai ƙananan 'ya'ya sama da guda 10. Duk da haka kuma akwai wani abokin kasuwancinsa da ke binsa kuɗi naira miliyan 2. Haruna Ali shaƙiƙin Mudassir ne ya shaida mana cewar bayan da ɗan uwan nasa ya samu wannan jarraba, akwai mai binsa naira miliyan 2 wanda ya kasa haƙuri ya kai shi gun 'yan sanda. Daga nan aka kai su kotun majistiri mai lamba 60 wacce ke zamanta a gidan Murtala ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Tijjani Salaman Jibar. To amma ya ce abin da ya ba su mamaki, wanda ya kai shi ƙarar abokin kasuwancinsa ne a kasuwar Kantin Kwari mai suna Ayuba. To amma da aka fara shari'a sai ya zama shi Ayuba baya zuwa kotun, sai wata mata ce take zuwa kotun a matsayin ita ce take bin wancan bashi. Ƙarshe dai ya yi ta ƙoƙari ya samo naira miliyan 1 ya bayar. Ita ma sai bayan da ya fita nema a kudu, lokacin zuwa kotu ya yi bai dawo ba, ɗan uwansa da ya zo belinsa aka kama shi ya yi kwanaki da dama a kurkuku, kamar yadda ya shaida wakilin Yusuf Bala Abdallah. Ya ce bayan nan an sa musu lokaci, bayan waccan miliyan 1 da suka kawo suka ƙara kawo naira 250,000. Amma da ya ƙara komawa bai samu ba, shine aka sake aikawa da shi kurkuku. A saboda haka yake roƙon mai shari'a Justice Dije Aboki da ta kawo ɗauki ta kalli wannan shari'a domin a taimaka a ceci rayuwar wannan ɗan uwa nasa wanda 'ya'yansa ma ba su san abin da za su ci ba.
Ta wannan baiwa Allah bai san ta ba, taɓa mu'amala ba, an zo an ba ta kuɗin nan naira miliyan 1,300,000. Shi kuma asalin wanda ake kes ɗin ba zuwa kotu ke ba, yasa to ba ma gane kan al'amarin ba. Muke so a zo a binkita kuma a samu shi ɗin a fito da shi. Kuna roƙo da duk wani wanda yake da hannu a ciki harkar shari'a a zuwa binkita wannan al'amarin.
Su ma matan wannan mutum da yanzu haka yake a kurkuku, waɗanda kuma suke tare da 'ya'yansu sama da guda 10 'yan fici-fici, sun yi rantsuwar cewar ko abincin da za su ci wuya ike musu. Gashi kuma ɗan neman da yake yi don ya tattara ya rabu da wannan bashi an kulle shi, don haka suke roƙon a dubi girman Allah a kawo musu ɗauki a kuma zo a duba yanayin da suke ciki.
Allah ne yake kula da mu. Yara suna ta yawo a unguwa ba makaranta. An kokoro su daga makaranta, gashi jarin abin da za mu yi duk babu. Haka muke sai mu wuni ba mu ci abinci ba, ba mu ɗora tukunya ba, ga yara ƙanana.
Dija Aboki, mai girma mai shari'a, ta taimaka ta shiga mana cikin wannan al'amari a fito mana da mijinmu.
To akan wannan abin tausayi na tuntuɓi kakakin babbar kotun jiha Babajiba Ibrahim, ya kuma ce za su ƙaddamar da bincike don gano bakin zaren. Yanzu haka dai waɗannan iyali sun bayyana cewa hatta gidan da suke ciki a wannan jarraba sai da aka sayar da shi. Yanzu haka ma suna zaman haya ne a gidan, ba su san maya za a yi su biya hayar ba. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. To madalla. To da wannan kuma bari mu je ga kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a PRP, inda aka aike da wani matashin ɗan nawa zuwa kurkuku sakamakon yi wa DPO Dakata barazana ta cewar zai hallaka shi a wani faifan bidiyo da aka wallafa. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin da ma ƙarin wasu labaran daga kotu.
Bayan kammala binciken 'yan sanda, aka gurfanar da matashin mai suna Umar Nuhu Dakata bisa kunshin tuhumar samunsa da makami da cin zarafi da kuma tsoratarwa. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa kunshin tuhumar. Nan take ya shaida kotu cewar an yi haka amma bai ma san ya aikata ba saboda lokacin ya sha wata ƙwaya mai suna fara. Ana da zargin sa da wallafa wani faifan bidiyo ɗauke da makamai yana kirari yana cewa sai ya yi maganin DPO na Dakata, wato CSP Suleiman. Hakan yasa aka gurfanar da shi a gaban kotun. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 7 ga watan 11 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. A wani labarin kuma, sakamakon cunkoson da ke cikin gidajen gyaran hali na Kurmawa da Goron Dutse da kuma gidan yara shi ma da ke Goron Dutse, babbar jojin Kano Justice Dije Aboki ta ci gaba da ziyarar gani da ido A waɗannan gidaje tare da 'yanta wasu mutane kimanin mutane 13 a gidan gyaran hali na Goron Dutse, mutane kuma 12 a gidan gyaran hali da ke Kurmawa. Masu laifuka daban-daban, kuma dama can waɗannan mutane da ke zaune a wannan gidaje suna zaman jiran shari'a ne, kuma sun jima a cikin wannan gidaje wanda ko da an yanke musu hukuncin ba za su wuce wani lokaci ba. Hakan yasa ta yi musu wannan afuwa a kwanaki 5 take wannan ziyarar.
To an gaishe ka baka noma. Can kuwa daga babban birnin tarayya Abuja, wata 'yar sanda ce ta fashe da kuka a gaban alkali tana roƙon a raba ta da mijinta wanda ya ƙware wajen naushinta. Kamar yadda za ku ji daga bakin wakiliyarmu Zainab Aminu Bakuri.
Matar ta bayyana hakan ne a cikin ƙarar da ta shigar a gaban kotu game da mijin nata. Mijina yakan yi min duka a duk lokacin da muka samu rashin fahimta, yakan yi min duka kamar ƙaramar yarinya. Ko da yaushe idan muna cikin rigima, idona yake nema domin ya la'anta mun. Ko ran nan ma da ya min wani duka, sai da ya kawo min naushi a fuskata. Na yi sa'a na kare da hannuna, amma duk da haka sai da naushin da ya kawo min ya ji min rauni a hannuna. In ji wannan mata da ta nemi a raba aurenta da mijinta lokacin da take faɗa kuma tana kuka. Ta ce mijin nata ya karɓi rancen kuɗi naira 750,000 da sunanta ne a wani banki. A cewarta lokacin da ta tambaye shi me zai yi da kuɗin, sai ya faɗa mata cewa ya sayi katako ne da kwanon rufi na ɗaki da kuɗin, amma daga baya sai ta ji cewa ashe wani gida ya kama haya ya gyara shi ya kuma yi aure ya saka wata mata a ciki. Ta ce yaudarar ta yayi aure da kuɗin, ashe har yana da 'ya'ya biyu ba ma ta sani ba. Matar ta ce tana roƙon wannan kotu mai daraja da ta bata ɗanta guda ɗaya tilo da suka aura domin ta riƙe shi, sannan kuma tana roƙon kotu da a raba wannan aure da ke tsakaninta da mijinta.
Lallai fa gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta. To da wannan kuma bari mu leƙa yankin gabas ta tsakiya, inda yanzu haka ake gwabza yaƙi tsakanin Falasɗinawan yankin zirin Gaza da kuma ƙasar Yahudin Isra'ila. Wakilinmu Nura Bello ya yi nazari akan wannan hali da ake ciki.
Sakamakon harin da aka kai a Palestine, bayanai na cewa an kai mummunan harin a asibitin Al-Ahli Arab da ke zirin Gaza. Zuwa yanzu an yi hasashen sama da mutane 500 sun rasa rayukansu, mafi yawa mata da ƙananan yara. Ƙungiyar Hamas ta zargi Isra'il da kai wannan hari, sai dai a wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ila ta fitar, ta musanta hannunta akan wannan harin, inda ta ce ƙungiyar Islamic Jihad ce ta yi kuskure a ƙoƙarinta na kai musu hari. A yau ne aka yi jana'izar ɗaruruwan Falasɗinawan da suka rasa rayukansu a wannan farmakin. Tuni dai ƙasashe da dama suka yi Allah wadai da wannan hari. Hakanan an wayi gari a yau da zanga-zangar Allah wadai da wannan hari a gabas ta tsakiya, inda a Jordan aka fara zanga-zangar a wajen masallacin Sarki Abdallah. An kuma gudanar da irin zanga-zangar a ƙasashe irin su Yemen, Syria, Tunisia, Algeria, Iraki da Masar.
To Allah ya maganta. Kafin mai sallama ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Salisu Jibrin, wanda kai tsaye asibitin koyarwa na Malami Kano suka rubuta wa ɗan majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan mai wakiltar Kaba da Gwarzo, inda ake neman naira 2,500,000 sakamakon aiki da za a yi wa wannan bawan Allah wanda ɗan asalin hawan ganji ne a ƙaramar hukumar ta Gwarzo. Danginsa sun ce ba su da hali, da haka suke roƙon ɗan majalisa ko kuma ma duk wanda Allah ya horewa ya taimaka ya kawo musu ɗauki. Haka ita ma wata ɗaliba ta jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano ta shigo tana roƙon a taimake ta a biya mata kuɗin registration na IJMB da take yi a wannan jami'a. Ta ce ba su da hali, don haka suke roƙon bayan Allah agaza a ceci rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka kuma gidauniyar taimakawa mabukata ta NSA Trust Foundation ta tallafa wa matar nan da za a yi wa aiki a asibitin koyarwa na Malami Kano, kamar yadda wannan gidauniya ta saba. Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci wannan gidauniya da wanda ya assasa ta. To yanzu kuwa lokaci yayi da Zinnira Garba Baban Ladi za ta shigo domin karanto mana wasiƙar ta takaico.
A ci gaban wasikar mu ta kaico a makon da ya gabata, ta ce tashin farko na an taya cokali 5 na kwankwaɗe abina. Ai kuwa ban fi mintuna 5 da shan wannan magani ba, ciki na ya murɗa, na dinga sintirin ban ɗaki, na zaga ya fi sau 20. Tun ina iya tashi har ƙarfi na ya ƙare, na yanke jiki na faɗi. Farkawa kawai na yi, na ganni kwance a gadon asibiti. Mai gidanmu yana tsaye a kaina. A nan ne yake tambaya ta abin da ya faru, ni kuma na kwashe labari na gaya masa. Abin mamaki sai na ga ya bushe da dariya. A nan ne yake bani labarin dalilin canzawar da ya yi mini. Wai ashe gani na yi na shiga wani gida na maƙotanmu ban tambaye shi ba. Tun daga wannan rana na haƙura da ƙibata na koma motsa jiki. Sannan na gyara halina na daina satar fita ba tare da izinin mijinmu ba. Da fatan wannan zai zama darasi ga 'yan uwana mata.
To an gaishe ki Zinnira.
Tirƙa shi Jama'a, ga wata sabuwar dama ta sake zuwa. Shahararriyar makarantar nan mai suna Jammaje English Academy da haɗin gwiwar makarantar Sheikh Muhammad Rabi'u Goron Dutse.
Sun buɗe muku ajin dare don koyar da Turanci a ranakun Alhamis da Juma'a daga ƙarfe 7:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Akwai ajin masu koyar Turanci da karatu har da rubutu daga tushe. Sannan sun tanada muku ajin masu matsakaicin Turanci a wajen karatu.
Wannan dama ta zo ne daga makarantar Sheikh Muhammad Rabi'u Goron Dutse da ke jikin masallacin Juma'a.
Don yin rajista sai a garzayo ofishin Jammaje English Academy da ke shataletalen Tal'udu a kullum, ko a kira lambar waya kamar haka.
09122222250. Don ƙarin bayani, kada ku bari a baku labari.
Wannan dama ta
ku ce.
Duka-duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Baban Ladi, Zainab Aminu Bakori da kuma Abdulrahman na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.